Oga, Oga Siraja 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 Oga.
Mai lambu, ka yi haƙuri, kuskure ne da an riga an yi shi. Yaran nan ma ba ma kai suka zo fa su doka ba. Uba suka zo su samu su daka, to kuma Allah ya sa dai tsautsayi izo ki fada a kanka.
Mutum ba shi da babbar sa'a ko nasara irin a ce ya haɗu da iyaye na gari.
Ka gyara halinka.
Kuma ma gode wa Allah tun da iyayenmu har suka bar duniya ba a same su da shan sigari ko wiwi ba.
Na fuskanci wannan da ni kake, ni zaka ce mutunci? Ni zaka wa iskanci? Kuma abin ya wuce yayana ma kaina zaka dawo? To zan yi maganin ka yau. Zan yi maganin ka.
Ai ba da kai nake ba tun da ban kama suna ba.
Ya ina ma magana kana kunkuni.
To ai dai ka san dai ba karatu nake ba ko?
Banza ne dan sa ido sana'a banza.
Rabu da matsiyaci. Daɗin abin da baban ma yake tunkafa a gidansa har a ci a sha a rage saura.
Kowa yake ta taku ba. Bayan ba alheri kuka gada ba, kawo su kuka gani.
Assalamu alaikum. Allah ya samu bacin nan yanzu ne?
A kware kuwa. Kai uba ce yake masa.
Wani wai?
Eh.
Ka zamo mai kirki.
Ya kamata dai a ce dai a rayuwar nan dai ta duniya dai mutum ana bin sa bashi yake biya. Saboda shi bashi da kake gani in ma mutum bai biya ba a nan to a can zai biya ranar da babu shi.
Wai da kake ne kai?
A'a, ba wai na yi da kai ba ne. Yawwa, wa'azi nake. Kuma Kukan Kurciya ga mai lura ai jawabi ne. Ina ne ya facin? Nan ne?
Ka riƙe masa yanzu yanzu.
Ka dinga biyayya, ka dinga biyayya, ka dinga biyayya, ka dinga biyayya. Mutanen kirki, mutanen kirki, da su kai koyi, da su kai
wajen facin wai iska. Allah facin ka guda biyu ne.
Kai masa a mai kyau.
Sana'a, ka bar shashanci, ka bar shashanci, ka zamo mai kirki, ka zamo mai kirki, ka zamo mai da'a, ka zamo mai da'a, ka girmama manya, ka girmama manya.
Yasa aka aike ni, yasa aka aike ni.
Ka gyara halinka.
Yasa aka aike ni.
Ka gyara halinka, ka bar
Ni siyata aka yi kenan.
Ba ka ci ba.
Ka gyara halinka.
Yasa aka ce in je in yi ɓaci.
Ka gyara halinka, ka bar gararan ba, ka bar gararan ba. Tambele, na ce ka bar tambele.
Wannan za ka zo ka samu kif ake har ya zo ya fashe.
Menene?
Wannan ai rashin mutum ya za ka zo ka samu kif har ya ka dinga bugawa iska sai ya fashe.
To kuma da kake wannan maganar ba tsautsayi ba ne fashewar da yi.
Ka san ni ban san shi ba kawai.
Ni ba na manta ba ma na ji wani iska.
An zo kawo faci tun da za a yi muku masa sannan ka samun tip. Gaskiya tun da aka fi samun tip na sai an biya ni. Wannan rashin mutunci ne. Kawai garin wawa abinci za ku zo ku fi samun tip na. Ka san baka yi aiki za ka zo ka taba mun mashin. Sai ka biya ni kuɗi. Sai biya ka. Biya shi. Biya ni kuɗi na kawai ban san wata wata ba.
Nawa ne kuɗin tip ɗinka?
Ka fi kowa sai.
In ga shi.
Kawai don rashin mutunci kun san ba ku iya ba kawo.
Na ci ka bar gararan ba, ka gyara halinka, ka gyara halinka.
Saboda haka abin da nake nema afuwa nake nema, ka yi haƙuri in Allah da ba za su ƙara wannan kuskuren ba, ni ma ba zan ƙara yadda masu aikata makamancin haka ba.
Ba komai.
Yawwa.
Saboda mutuncinka.
Na'am.
Na yafe maka.
Yawwa, na gode.
Amma kuma akwai wata magana ɗaya.
To.
Da nake so a wajenka.
Na'am.
Da yaron nan ka dawo da shi wajen aikin.
Ai to kaji inda gizo yake sakar, ai ba zai yiwu ba. Yaron nan ba shi mutunci gare shi ba, baya jin magana ta. Sannan yana haɗa mu rigima da jama'a, kwastoma masu kawo mana aiki.
Ba.
To yaran nan ma ba su yadda ida ba, da ma sun mana aiki.
Kai, kai. Tashi ku babu waje.
Oga Siraja Oga, Oga Siraja Oga, Oga Siraja Oga, Oga Siraja.
Tunda na baka baki akan ka dawo da yaron nan, ka nuna Cewa ba za ka da shi ba. Ne kuma ka bin baki na haƙura. To wai shin kai in ba dan daraja ta ba da kima ta a nan garin, kana ganin za ka zauna ne a nan garin? Ka sani fa cewar kai ba ɗan garin nan ba ne. Kuma ni ne kaɗai na san asalin inda kake. Ba wanne ya san asalin inda kake. Na rufa maka asiri.
Ko mene tashin tashi na mai lambu? Abin ya kai da tashin tashina? Ai Allah ya huci zuciyarka. Ni dan ta wannan ne yaron nan ko yanzu ma idawo na da shi.
Shikenan.
Eh, ka rufan asiri zan mai da shi.
Na rufa maka.
Yawwa.
Tunda ya zama to ka yarda abin da na gaya maka, to shikenan ni ma na gode.
Yawwa, zan mai da shi.
Allah ya maka albarka.
Ba komai.
Allah ya maka albarka.
To ya jiki?
Alhamdulillah.
Allah ya kara ma lafiya.
Amma amma na gode.
Allah ya kara
Na gode.
Na gode.
Madalla.
To ai da saura baka san mai tsada yake bane.
Ba tsada yake, yanzu man da ya fara sakowa.
To waye ya sauko mana da man ogaya za su rinka haka.
To godiya.
Ai ka iya magana kullum an zo sai ka ce mai ya data.
Godiya nake.
Ko shugaban kasan ma yaushe ya hau hadda za ku sa rai da wani wai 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 ya wai wai abun nan.
Ga ai shi customer ba tunda fa regular ne ai.
Har an fara wutar ciki daga hawan dan baiwa Allah nan har an sa to komai ai sai a hankali zai daidaita har an fara sa wutar ciki ai mai ya wadata.
Kawo kawo.
Gashi oga.
Oga Siraja Oga, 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 Oga Siraja Oga. Oga Siraja, in ka gyara halinka, na ce ka gyara halinka, ka daina zub da mutuncinka.
Yawwa ya kun haɗa?
In ka daina zub da mutuncinka.
Bakwai ne.
An mazgayawar? A mazgaye yake kenan. Babba, an samu liƙi bakwai.
Liƙi bakwai fa kace.
An baka so su rufe.
Amma na rashin mutunci ne. Sai ka ce na biyo ta gonar kusa, ka ce min liƙi bakwai shekara nawa nake amala.
To ai sa aka ci ma, da yanda ka to da shi ɗinnan duk da sai ya danda ɗaya kwankwatse. Ba ka gani yadda kake ne?
Yanzu nawa ne?
450. Eh? 450.
Wannan ka ce kuɗin sabon tip zan biya kawai.
In tip ɗin kake so ai akwai shiga sunan sababbi hawa sai a canja ma.
Mai aikin faci kuma ga ha'inci. Oga!
Me kake haka?
Oga!
Ah, to haka wanje ka bani jabin kuɗi?
Kalle ni da kyau, na yi kama da wanda zai baka jabin kuɗi?
San yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah,
Matsiyaciya kawai. Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yin magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.